Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Baƙar Rana, kashi na 15, wanda marubuciya Dija Waziri ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Dariya Zalla TV domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Rungumar Mama Bilki Anisa ta yi tana wani irin kuka mai cin rai. Sun kai mintuna suna kukansu babu wanda ya hana su, bare ya ba su haƙuri sai da suka yi mai isar su. Sannan Anisa ta durƙusa a gurin ta yi sujjada tana mai gode wa Allah da ya nuna mata wannan rana, dama ta jima tana tunanin hakan. Bayan ta gama ne ta nufi inda Hajiya Mama take suka gaisa ta kalle ta ta ce, Hajiya ya jikinki, ku yi haƙuri na shanya ku kuna ta jira na, wallahi ban san ku ba ne da tuni na fito. Hajiya na dariya ta ce babu komai Anisa, ina taya ki murnar wannan abu da kika ji. Yau ko ba komai ke ma yanzu za ki san daɗin uwa kuma ki samu abokiyar shawara. Insha Allahu wahalanki ya zo ƙarshe. Anisa na dariya ta ce na gode Hajiya, ke ma kina ɗaya daga cikin silar farin ciki na. Saboda duk wanda zai baka ilimi a rayuwa to ya gama maka komai, ya bayar rabuwa ya jikinki. Jiki ya yi sauƙi Anisa lokacin da na buɗe idona na tarar babu ke a cikin gidana. Na yi baƙin ciki kuma na yi kuka saboda na so mu haɗa zuri'a da ke. Na so ki da Zaid amma Fati sai da ta san yadda ta yi ta raba ni da ke, da take tunanin rashin lafiya na ke ce. Alhalin wacce suka yarda da ita Hajiya Lubna ita ce ke haɗa komai, ta so a ce na mutu ne don ta ci arzikina. Sai kuma Allah ya sa ina da nisan kwana. Murmushi Anisa ta yi ta ce babu damuwa Hajiya, komai ya wuce a guri. Ni kam saboda na zauna na yi tunanin Ubangiji mu ma muna masa laifi ya yafe mana. Don me yasa mu ma idan an yi mana ba za mu yafe ba? Na yanke hukunci zan tsaya wasu Zaid insha Allah da dukkan ƙarfina in dai su ne da gaskiya za su fito. Saboda ba su suka yi min laifi ba, iya soyayya da ƙauna sun nuna min. Idan na ce ba zan tsaya musu ba ban ciki ‘yar halak ba, na yi butulci. Al'amarin Almustapha kuwa babu abin da ya ɓoye wa Dr. Hafiz kan soyayyar da yake yi wa Anisa. Sannan ya roƙe shi da ya taya shi shawo kanta ta amince da soyayyar shi. Dr. Hafiz ya fi kowa farin cikin jin kalaman Almustapha don iya zaman da suka yi ya hango irin azababben son da Almustapha ke wa Anisa, kuma ya tabbata idan har ta aure shi za ta ji daɗi, sannan za ta samu rayuwa mai inganci zai kuma kula da ita, amma matsalar shi ne ta ya zai fara fuskantar Anisa da wannan zancen, ya kuma za ta ɗauki abin. Haka ya dinga saƙawa da kwancewa, daga bisani ne ya yanke hukunci. Ya je ya tunkare ta kawai, ko ma me zai faru sai dai ya faru. Falo ya fita ya koyi sa'a ya same su, su dukansu suna zaune, Anisa kuma na aiki a system ɗinta. Zama ya kusa da matar shi yana fuskantar kujerar da Anisa ke zaune fara magana. Ani, ina son magana da ke idan kina da lokaci. Anisa ba tare da ta kalle shi ba tana duba wasu folda cikin system ɗinta ta ce ina jin ka doctor. Sai da ya ɗan jin kaɗan sannan ya ce, wai Anisa yaushe za ki yi aure ne? Gaskiya yanzu kam ya kamata ki fitar da miji. Cikin dariya Anisa ba tare da ta kalle shi ba ta ce kai nake jira. Sai da ta faɗa kuma ta tuna matar shi na gun, sai ta ji wani iri kuma ita da gaske take faɗa mishi ba da wasa ba. Murmushi ya yi tunda ya san wasa take cikin zolaya ya ce, so kike yi ku yi faɗa da honi kenan, ni dai babu ruwana don na yi miki ma miji kuma na san za ki so shi.
Ji ta yi kamar an buga mata guduma a ƙirji, lokaci guda ta ji komai ya daina mata daɗi. Babu shiri ta rufe system ɗin ta aje, ta haɗa hannuwanta biyu tana kallon shi. A zahiri shi take kallo, amma hankalinta ba wai yana kan shi ba. Ashe dama ita bata sani ba, ita kaɗai take haukan tana son shi. Ashe dama shi bai ma san tana yi ba. Yanzu ita ya za ta yi da soyayyar shi? Allah ya gani ita shi ne namijin da take so kuma take tunanin za ta iya zaman aure da shi, idan ba shi ba kuwa ba za ta yi aure ba, za ta yi ta zama haka ne. Abin da ta tsinta cikin maganganun da yake mata kawai ta ji ya ce, "Me zai hana ki auri Almustapha? Na ga yana son ki sosai. Kuma ina ganin shi ne kawai namijin da zai iya riƙe ki amana, zai kula da ki." Wani ɓacin rai ne ta yi ta ji ya tsaya mata. Dama dab take da ta fara kuka don idanunta sun kawo ruwa. Ta yi saurin ɗaga masa hannu, "Dakata please doctor, ba na son kana shiga abin da bai shafe ka ba. Soyayyata da Almustapha abu ne mai wuya, ina da wanda nake so amma soyayyar tana neman kubcewa. Please ka bar ni, ina son kasancewa ni kaɗai." Ta miƙe ta ɗauki system ɗinta ta yi ɗaki, shi kuwa kallon matar shi ya ce, "Dama tana da saurayi ba mu taɓa sani ba, to waye shi?" Taɓa baki ta yi ta ce, "Kai ma kenan baka san shi ba bare ni, ko ka manta ba tare muke da ita ba, bare na san waye shi. Iyakacinta da gidanmu in dai ta zo kawai fisha take komawa gidanta, kuma ni ba wani hira muke da ita ba bare na sani." Tafiya ba shi ne rabuwa ba, rabuwa da masoyi kuma ba shi ne rabuwa ba. Hatta mutuwa ba shi ne rabuwa ba saboda za mu haɗu a lahira. Rabuwa na haƙiƙa shi ne bayanmu ya kasance a ɗayanmu ya kasance a aljanna, ɗaya kuma a wuta. Anisa tunda ta koma ɗaki ta kasa tsaye ta kasa zaune, a zahiri ta san zuciyarta kwata-kwata ba ta mata adalci ba da ta sa ta kamu da soyayya wanda bai san ma tana yi ba. Me yasa zuciyarta ta zaɓi ta yi mata haka? Da tana da halin cire shi a ranta da a yau za ta aikata hakan ba sai gobe ba. To amma zuciyarta ta fi ƙarfinta. Mafita guda ɗaya take nema, ta yaya za ta bayyana masa kalar son da take mishi? Ta yaya zai fahimta shi kuma? Ta yaya matarsa za ta ji idan ta ji hakan? Wani kishi ne ya rufe ta, ba san sanda ta ce, ko ma me zai faru sai dai ya faru, amma ba zan iya barin Dr. Hafiz ba. Shi nake so kuma shi zan aura, sai dai ki yi haƙuri. Yanda ta ga daren ranar haka ta ga rana. Tun ƙarfe 8 ta shirya cikin fari da baƙin kayanta sun yi bala'in amsarta. Hasken fatarta ya ƙara haska ta cikin kayan. Fita ta yi ta same su suna break, duk yadda ta so ta saukar da murmushi kan fuskarta, amma ta kasa. Haka ta ƙaraso gare su, matar doctor na ganin ta ta saki murmushi da ke ƙara fuskar ta kyau, don ita ma ba daga nan ba gurin kyau. Babu namijin da zai ganta ya bari ta kubce mai. "Barista Ani, kin tashi lafiya? Bismillah, zo ki yi joining ɗinmu." Fuskar ta a sake ta ce, "Lafiya lau, ya kuka tashi, ya yaranmu? Morning doctor." Sai a lokacin Dr. Hafiz ya ɗago ya kalle ta don shi ma fushi yake da ita. Bai ga dalilin da ya sa don ya yi mata maganar aure ba za ta ɓata rai. Fuskar shi yau babu fara'a kamar kullum ya amsa mata, "Lafiya ƙalau, ya kika kwana?" Daga haka ya mai da hankalin shi kan wayar shi. Ganin yanayin da ya yi mata magana ya sa jikinta ya yi sanyi, a hankali ta amsa da lafiya. "Zan wuce, ku taya mu da addu'a, Allah ya ba mu sa'a." Da sauri matar doctor ta ce, "Abinci fa?" Anisa da murmushinta da iyakacin shi fatar baki ta ce, "Na makara, idan na je can zan ci." Tana magana tana tafiya, ba ta yi tsammanin doctor zai kula ta ba. Kamar daga sama ta ji ya ce, "Ki tsaya na sauke ki, ko kina da motar da za ki tafi ne?" Ji ta yi ranta ya ɓaci, don me zai ce mata haka bayan ya san ba da mota ta zo ba? Cikin fushi ta ce, "Ka bar shi kawai, kar na rage maka jin daɗi, zan hau napep."
Bai je da ita komai ba, ya ci gaba da matsa wayan shi, ita kuma ta yi tafiyarta. Kada ka ji tsoron tunkarar abin da ke gabanka, idan ka rasa dama to fa ba rabonka ba ne. Jiki a sanye Anisa ta fito daga babban kotun da ke garin Abuja. Tabbas yau shine karon farko da jikinta ke bata, ba lallai ta yi nasara a wannan tafiyar ba. Barista Ribadu ya wuce duk inda take tunani. Mutum ne mai ƙwazo da wayo wajen aikin shi, kuma ƙwararre ne wajen cin hanci da rashawa. Da tana jin labarin yadda yake murɗe haƙƙin wasu gaskiya ba ta taɓa yadda ba, tana ganin idan Allah ya haɗa su shari'a za ta samu nasara, amma ina, yau ya tabbatar da shi ɗin ba kanwar lasa ba ne. Ganin 'yan sandan da ta yi sun saka su Kairi a gaba ya sa ta yi saurin ƙarasawa gare su. Idanuwanta jajir, ba ta yarda sun haɗa ido da Zaid ba. Kanta a durƙushe ta dafa kafaɗun Kairi. Kar ki damu, insha Allah za mu yi nasara. Kairi da ke sharɓar kuka ta dubi Anisa ta ce, ta yaya Anisa, ke kin sani kuma ni ma na sani tafiyar nan tamu ba mai ɗaurewa ba ce. Daga kalaman Barista Ribadu na yau kawai ya tabbatar min da ba za mu yi nasara ba. Murmushi da iyakacin shi fatar baki ne Anisa ta yi ta ce, tunda na ce ki kwantar da hankalinki, insha Allah za mu yi nasara. Na yi shari'o'i da suka fi wannan hatsari kuma na fi shi kuma na yi nasara, insha Allah wannan ma ba zai gagara ba. Ita kanta Anisa ta san abin da ta faɗa ba haka ba ne, kawai dai ta yi ne saboda ta kwantar mata da hankali. Wata 'yar sanda ce ta zo ta ja hannun Kairi suka wuce, ita kuma Anisa gidan Hajiya Mama ta wuce daga kotu. Zaune suke cikin falo gidan Dr. Hafiz suna hira, Almustapha ya dubi Dakta ya ce, wai ina Anisa ta je ne har yanzu shiru ba ta dawo ba? Oho, ni ba ta kira ni ta ce min komai ba, hala ta biya ta gidan mama ne, ka san wai fushi take da ni daga na yi mata maganar aure. Anisa rigima, Allah ya shirye ta, cewar Almustapha. Ƙarfe 9 da kusan rabi ta bar gidan Hajiya Mama ta ɗauki hanyar komawa gidan Dakta. Sai da ta ji tsakiyar titi sannan ta ji kamar ƙafar mu ta ji kamar ƙarar mota na ƙafar motar ta tana rawa tana ƙoƙarin fakawa. Wata ƙatuwar mota ta danno da mugun gudu, ta yi ƙoƙarin yin birki ne. Ta nemi birki ta rasa, sai kawai ta fara yawo kan titi. Bata ankara ba ta ji abin ya buge ta, tun daga nan bata sake sanin inda kanta yake ba sai a asibiti. Tsananin tashin hankali shi ya tashi ya sa kai tsaye ya kasa zaune. Wayanta ya ɗauka ya buɗe call ɗin da ta yi na ƙarshe ya kira. Cikin bacci aka ɗaga, "Hello Anisa, lafiya kike kira na da wannan daren?" Jin muryar namiji ya sa Mama Bilki saurin miƙewa. Ba ita ba ce, mun samu hatsari ne a hanya, muna asibiti da ita. Iya tashin hankali Mama Bilki ta shiga, babu shiri ta suri hijabi ta ko Hajiya Mama ba ta faɗa ba ta fice zuwa asibiti. Sai a mota ma ta kira take tambayan wani asibitin ne. Bayan ya kira Mama Bilki ya sanar mata, sai ya kira doctor ma ya sanar mishi. Shi ma babu shiri ya ƙaraso asibitin. Tun ƙarfe 11 likitoci ke kanta, ba su suka fito ba sai 12. Suna fitowa Mama Bilki ta yi inda suke. Duk ta ɗumauce. Likita, tana raye ko ta mutu? Likita na ƙoƙarin cire safar da ke hannun shi ya ce, ku kwantar da hankalinku, ba ta mutu ba, sai dai ta samu karaya a ƙafarta na hagu da hannunta na dama, sai kuma ɗan rauni da ta samu a fuskarta. Sai dai gaskiya ta bugu a kai sosai. Yanzu mun yi mata allurar bacci, zuwa anjima za ta tashi. Allah ya ba ta lafiya. Ya wucewarsa Mama Bilki kuwa wani nannauyan numfashi ta saki. Ta godiya ga Allah da ya sa tana raye ba ta mutu ba. Kafin gari ya waye kowa ya san abin da ya faru, safiya na yi.
Daidai da daidai ake zuwa gaishe ta. Ita kuwa ba ta farka ba sai 10 da salati ta farka, a hankali take buɗe idonta. Har ta sauke shi a kan robar ruwan da aka saka mata zumbur ta miƙe. Mama Bilki ta yi saurin riƙe ta, "Ki a hankali." Kallon Mama Bilki ta ce, "Me ya faru da ni aka kawo ni nan?" Riƙe ta gan Mama Bilki ta ce, "Ki hankali Anisa, hatsari kika samu jiya da daddare." Sai a lokacin ta fara tunano abin da ya faru, ta yi saurin riƙe kanta. Sannan ta dubi Mama Bilki ta ce, "Ƙarfe nawa yanzu?" Ƙarfe 10, ta ba ta amsa. Ƙoƙarin cire robar ruwan da aka ɗaura mata take yi, Mama Bilki ta kalle ta ta ce, "Lafiyanki kuwa?" Bata fasa cirewa ba ta ce, "Kotu zani mama, yau shine shari'a na ƙarshe da za mu yi. Kuma ba kowa ya sa na hatsarin ba sai Barista Ribadu. Yau zan nuna masa na san kan aikina kuma na haifu. Don Allah kar ki ce ba zan je ba." To tsaya na je na kira likita, ba zan hana ki ba amma ki bari sai likita ya zo. Fita ta yi don kiran likita, ita kwa Anisa tsaf ta gama cire ruwan tana jira su zo, tare suka shigo da dakto. Ya dudduba ta ya ga jikinta da sauƙi, babu yanda bai yi da ita ba a kan ta yi haƙuri kar ta je, amma mursisi ta ƙi sauraron shi. Haka babu yanda aka iya aka sa ta a keken asibiti. Suka fita, motar asibiti ce ta kai ta har kotu. Dr. Hafiz ba ƙaramin faɗa ya yi ba a kan don me za a bar ta ta fito zuwa wani kotu a halin da take ciki, ko samun hutu ba ta yi ba. Ya so ya tsaida ta amma mirsisi Anisa ta ce ba za ta yarda a ɗaga shari'an yau ba sai an yi shi, ko da hakan ba zai sa ta yi nasara ba. Amma ta san za ta kafa tarihin da babu baristan da ya taɓa kwatanta haka a rayuwar shi. Wannan shi ne kaɗai halaccin da za ta iya yi wa Hajiya Mama. Ko da Barista Ribadu ya ga Anisa a kotu ba ƙaramin tsorata ya yi ba, ko a mafarki bai taɓa tsammanin ko tunanin faruwa hakan ba. Lallai wannan ta cika mai taurin kai, tana wasa da rayuwanta, don yana ganin gawayi gara su kashe ta tunda hakan bai yi mata ba. Tana da mugun taurin kai. Farin cikin da Kairi da Zaid suke ciki a ranar baya misaltuwa. Kairi rungume Anisa ta tana kuka. "Anisa, zuwanki cikin rayuwarmu alkhairi ne, don Allah ki yafe min duk abin da ya faru tsakaninmu. Ba ni da laifi, mun wulaƙanta ki, mun tozarta ki a lokacin da kike tsananin buƙatar taimakonmu. Saboda son zuciya, dama an ce rayuwa kowane ɗan adam da irin baiwarsa kuma da irin ilimin shi, sannan da akwai inda za ka more shi. Kuɗi, mulki ba su yi mana komai ba, dole sai da muka nemi taimakonki a lokacin da muka manta da ke, ke kuwa da ke kin gaji halarci ba ki watsar da mu ba, don Allah ki yi haƙuri ki yafe mana." Hawayen da Anisa ke ƙoƙarin dannewa ne suka yi saurin kwaranyowa. Ta dubi Kairi ta ce, "Ba ki mun komai ba Kairi, ko da kin mun na yafe miki, babu komai. Ai dama ita rayuwa haka take." Ta goge ƙwallon idanunta ta dubi Dr. Hafiz ta ce, "Doctor, na gama aiki na na yau. Nake son zan wuce Lagos ni da mahaifiyata." Sabon kuka ta fashe da shi mai sauti, ba komai ya sa ta haka ba. Kawai idan ta tuna Walida ne ba ta iya jurewa, sai ta yi kuka take samun sassauci cikin ranta. Barin ma da ta ga yadda Kairi ke rungumar ‘yarta kamar za ta komar da ita ciki. "Haba Anisa, a wannan halin da kike ciki bai kamata ki koma ba. Gaskiya ki bari ki warke tukunna," cewar Doctor. "Gaskiya dai kam Anisa, sai dai kuma Walida na san tana kewarki kuma ni ma na ƙosa na ganta." Mama Bilki ce ta yi magana. Kamar ta buɗe wa Anisa wani sabon kukan ne, da sauri ta toshe bakinta, ta duƙar da kanta tana shashsheƙar kuka abinta. Doctor cikin raunanniyar murya ya ce, "Allahu Akbar mama, Allah bai yi za ku sake ganawa da Walida ba. Allah ya ɗauki abin shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni ce Sila Anisa, na san ba za ki taɓa yafe min ba. Na san ni mai laifi ce a gare ki, na yi nadama abubuwan da na aikata miki, don Allah ki yafe min.
Anty Fati ce take maganar nan tana kuka tare da tsantsar nadama da dana sani a cikin zuciyarta. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Baƙar Rana, wanda marubuciya Dija Oziri ta rubuta. Kuma insha Allahu labarinmu na gobe shine zai kasance ƙarshen wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu yi sauraro lafiya da fatan kuma za mu sha ruwa lafiya.